Amma Sarki Zaki, ka dubi abin da kawa malamin nan. Idan ba ka yi karatu ba na addini, Sarki Zaki, ka je makaranta. Ba a haka nan. In al'amari ya zo, tambayi malamanka waɗanda ka yarda da su su ma bayani a matsalar ga take. Akan haka kai tsaye gaskiya, Sarki Zaki, ina jawo hankalinka, wallahi abin da kai ba kyauta ba, kuma abin da kai ba ilimi ba ne. Ka mai da martani ga wani malamin da ya magana, kuma magana ga ba shi ya yi ta ba, kuma magana ga duk mai karatu, ɗariƙa ya kai ko izala, in dai malami na ya san da maganar ga rubuce take, ba shi ya yi ta ba. Man ƙala la ilaha illallahu lam yadri hunaka ahu ahu. Wanda duk ya ce la ilaha illallah bai san ma'anarta ba. Wasu malamai su fassara kukan jaki yake yi. Ka saurari manyan malamanmu, wasu ce buɗar baki na shi kai. Jaki yana kuka, mina na ya kai. Ba kalima an ka siffanta ba, ba kalima an ka siffanta da kukan jaki ba. Shi da ka taɓar baki bai san ma'anarta ba, shi a jaki. Amma Sarki Zaki, ka dubi abin da kawa malamin nan. Idan ba ka yi karatu ba na addini, Sarki Zaki, ka je makaranta. Ba a haka nan. In al'amari ya zo, tambayi malamanka waɗanda ka yarda da su su ma bayani a matsalar ga take. Ba kalimar shahada an ka kamanta da jaki ba. Taɓar baki ne wadda jaki ka taɓar baki, haka shi ma in jaki na taɓar baki, mi a amfani ne? Bari ma wadda za ka ganewa, Turawa an ka tara, sai an ga ce wanda bai jin Turanci ya tashi musu wa'azi, sai mun bari ne musu wa'azi. Da Allah ga Turawa nan mina na ya kai taɓar baki. Ma'ana wahalar banza ta ya kai. Haka musulmin da ka la ilaha illallah bai san ma'anarta ba, wahalar banza na ya kai. In ka zo ka kwakana Allah Allah oh Allah oh Allah, wallahi baka san ma'ana ba, hauragiya ɗaya ta haka. Ba wai kalimar shahada an ka nakasa ba. Wata mutanen mu na da rashin adalci. Ni ina mamakin yadda mutum don kana ɗan izala ko kana ɗan ɗariƙa ba za a yi ma adalci ba. Kun mance da Allah yawa arna ma adalci, shi da adda addinin ga. Manzon Allah ma da an ka aiko da addinin ga yawa arna adalci. Amma ku ku zo ku fake da ƙiyayya da adawa da su kuka addini da hasada, ya za a yi ko nasara haka? To wannan malami ba yana kamanta kalimar shahada da kukan jaki ba. Ana kamanta jahili mai kalimar shahada bai san ma'anarta ba da jaki. Kuma malami abin nan jahili an ma misalta shi fiye da jaki illa, domin an ce jahili ƙanan kahiri na. To daɗa da jaki da kahiri wani illa? Eh? In kana buɗe ƙanan kahiri to buɗe jahili, saboda shi ka hauragiya ya ƙaryata Allah ya ƙaryata manzon Allah. Yanzu Sarki Zaki, magana ga ba ta malanta ba, kuma duk mai ilimi ya san da akwai magana ga, kuma ya san haka take, kuma ba shi ɗaya taɓa fasara ta haka ba. To ya za a yi saboda Allah ka yi mai wangacin zarafi da wangacin mutunci, ka nuna mai maƙiyan Allah na maƙiyan manzon Allah na, ya ake yin wannan saboda Allah? Saboda ɗaya ba ka buƙata ta ba haƙa shi. Dokawa kanka ƙiyamar laili, karatun addini ya yi ƙarhinka wallahi. Wannan magana ba ta wannan malami ta ba. Abu na gaba, ko malaman da ka cewa ya nakasa uwayen annabi, to ai matsalar su ma sun nakasa, in nakasawa ta. Don Sokoto na ji wani malami, babban malami cikin Sokoto, ya ɗauko hadisin na Musulmi ya karanta hadisin, ya ce wani namiji ya zo, manzon Allah ya ce mai da iyayena da naka suna wuta. Shi malamin ya ce annabi ya ce. Kaga yanzu shi ma ya yi mi, shi ma ya hwada. Shi ya ce muku wanga kuwa buɗa majahilai shi bai da kyau ku bai. Shi ma sai gashi ya karanta hadisin Musulun. Ɗan dai hadisin Musulun za ka karanta, dole ka faɗo ga magana.
Ka ce annabi ya ce, ashe kaga ba magana kata ba. Sai a je a dubi wanda ya ce annabi ya ce, shi Imam Muslim ina ya samu, shi wanda ya samu ina ya samu, sai a bincika gaskiya na ko ƙarya na. Amma kai ba kai kace ba, in ni ce Allah ya ce, kace ni ce, ka ƙaryata ni. Ko ba haka ba? Ka ƙaryata Allah. To kuna da irin wannan hauragiya da yawa. Allah ya ce ma Annabi Ibrahima uba ne Azara, sai malami ya toce ai ba uba ne na ba, kanan uba ne na. Wa ya ƙaryata? Shi wa cewa uba ne na wahayi na daga Allah, cewa kanan uba ne na ba wahayi na daga Allah ba wa. To malaman da a cikin wannan ruɗu ya za ka yi da su? Saboda Allah shi ya kwammace ma ya kare uban Annabi Ibrahim ya karyata Allah. To malaman da a cikin wannan musiba ya za ka yi da ita? Kai wakacce wa idh qala Ibrahim la abihi azara, karanta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال إبراهيم لأبيه آذر أتتخذ أصناما آلهة إني أراك وقومك في ضلال مبين.
Ka ambata ya Muhammad al'umma ka lokacin da Annabi Ibrahim ya ce ma uba na ya Azara, wanga wahayi na nassi na daga Allah. Sai ka to ka ce ai ba uba ne na ba, kanan uba ne na. Ai al'adar Laraba ana maganar nassi, kai maganar al'adar Larabawa. To yanzu kai wa ka son ka kare? Abin da ka son ka kare uba Annabi Ibrahima, ka aza ma kanan uba ne. To ai kanan uba ne ma uba ne na shi ma in an ka bi haka nan. Kaka kenan. Kai ka son ka karyata Allah, ka ce ma Allah ƙarya ba haka nan na ba, ba uba ne Allah ce uba ne, kai ka ce ba uba ne na ba, kanan uba ne. Ina naka wahayi wanda Allah ya ce kanan uba ne na? Kuma ba kai waga taɓargaza ba sai bayan manzo Allah ya rasu, don kaga bai nan, don sahabbai ba su yi waga taɓargaza ba. Waga taɓargaza wallahi sahabbai ba su yi ta ba. Su ƙaryata Allah gaban annabi wallahi da an haɗi sun yadda ba su ƙaryatawa. In an Allah ya ce amintum man fis sama'i.
أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور.
Allah ya ce shin kun alamunci wanda a cikin sama ya shahe ƙasa da ku? Wani na ka iya shahe ƙasa da mu? Wani na ka iya shahe ƙasa da mu? Eh? Kun amince wanda a cikin sama? Sai ka ce a ai ba Allah na ba, ikon Allah na. Jaraba ɗaya biyu. Shi wanga wahayi na Allah, in ni ja wanga larabcin da kace kai in waɗi da Hausa, to wanda ya ja da larabci wa ya riga ya ja, in sabo na yayi. To akwai sabo cikin Qur'ani? Inda sabo na ana ba da larabcin a amintu da wanda ya faɗa da wanda ya zagi Allah da larabci da wanda ya zagi Allah da Hausa, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Abinda kace ka in ce da Hausa shi na kai malam ka ja da larabci, ka kwamace maka ƙaryata Allah, ka kawo naka wanda ba wahayi ba. To suna nan da bala'i fiye da shi aka gana dole musulman Najeriya mu samu matsala, tunda ko baban ka magana kana cewa ba haka take ba, sai ka mai gyara baka zan rashin mutunci ba, balle Allah, balle manzon Allah. Manzon Allah ya hadisi ya ce ubangijin muna tahowa kowane dare saman duniya ta farko ya ce wa adda buƙata a biya mai, sun ga ce wai ai ba Allah na ba, mala'ika na. Kuma shi manzon Allah, Allah ya ce ba mala'ika ce ba. Wai wane ne ya kason ka kare? Wanda ya fi Allah, wanda ya fi manzon Allah. Kai yanzu gare ka, shin uwayen annabi sun yi annabi daraja? Abin da muke tambayar malaman mu kenan, shin uwayen annabi sun yi annabi daraja ne? To idan annabi ya yi magana, duk malamin da na jiya Sokoto ya ɗauko karatun nan jiya yana karantawa, sai ya ce annabi ya ce uwayena da naka suna wuta, sai ya faɗi wa magana shi ma. Sannan ya hazo kwaskwarima ya ce ai Imamu Sayudi ya ce. To yanzu kawo annabi kisha, kai ka ce annabi ya ce, sai ka zo da maganar Suyudi ta tare ta annabi. To yanzu kai annabin ka nawa na? Kai wai annabin ka nawa na? Duk malaman da ka kawo maganganun kan so baka ce annabi ba, amma ka ce annabi.
Kai da bakin ka buɗa ka ce annabi ya ce, amma sai ka ce ai malam wane ya ce, ai malam wane ya ce annabi baya da kishiya, wanda Allah baya da kishiya, kuma manzon Allah saifun nazu linnaza'i ne, saiful qadi linnaza'i. In annabi ya magana, in dai ta tabbata, ta tabbata. Ko malaman da suka ce sun ruwaito hadisi ya inganta ba su wuta, ba su ƙaryata wancan ba, domin haɗari ne gare su. In ka ƙaryata magana da annabi ya yi ta, wallahi kai ma ka zan ɗan bala'i. Don haka matsala ta mai haɗari. To an riga an ce za a yi, kuma an zo, ya za mu yi? Wallahi dole sai an yi. Ni aƙida ta, wallahi duk abin da ya tabbata daga Allah da manzon Allah na yarda da shi, wallahi ba ni jayayya. Abin da ban san kai ne ba, cewa an kai yan tsaya sai ran da ni san kai ne, ba a ci lissamin ba. Kai in kutsa abin da ban san kai ne ba, abin da ban san kai ne ba, an ce kai in kutsa, ai mai iyaka, na tsaya nan. Amma abin da san kai ne, dole in yadda da Allah ya faɗa, annabi ya faɗa, ko ina ganin yana da nauyi, ko ina ganin yana da tsanani. Wannan kuma shine imani na gaskiya. To amma annabi ya gaya mana wata magana, ya ce ƙarshen zamani ba wai kan manzon Allah ba ko uwaye ne, har Allah sai a yi saɓani kai ne, wanda shi saɓani kan tauhidi kahirci na.
Salaha Media TV, gina zuciya, gina al'umma.